Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kanun labaran. Iran ta kai munanan hare-hare tsakar birnin Tel Aviv na Isra'ila a wani yanayi da Amurka ke ikirarin cewa makamai sun fara karewa ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, kotun jihar Kwara ta yanke hukuncin kisa kan wasu 'yan bindiga biyu da suka gurfana a gabanta. Amurka da China da ƙasashen yammaci sun fara matsin lamba ga Ghana game da shirinta na ƙarin harajin haƙar zinare. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayan munanan hare-haren da Iran ta kai tsakar birnin Tel Aviv na Isra'ila a safiyar yau Juma'a, da bayanai ke cewa ya kashe mutane da dama tare da rushe gidaje, irinsa na farko da ya tsananta, ƙasar ta yankin Gabas ta Tsakiya ta ja kunnen Isra'ila kan ta jira ƙarin munanan hare-hare kowane lokaci daga yanzu, a wani yanayi da ma'aikatar tsaron Amurka ke ikirarin cewa Tehran ta fara shiga yanayi na ƙarancin makamai masu linzami waɗanda da su ne take kai hare-hare. A gefe guda, jagoran dakarun juyin juya hali na Iran Ali Larijani ya buƙaci Amurka da ta gaggauta aiko da sojojinta na ƙasa domin dakarunsu na zaman jiransu. Wannan na zuwa a daidai lokacin da aka fara ganin hare-haren tsiraran ƙungiyoyin da ke marawa Iran baya kan manufofin Amurkan, baya da ƙungiyar Saraya Auliya Aldam mai riƙe da makami a Iraki ta kai, wato ta ɗauki alhakin hari a Jordan. A gefe guda, Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare a matsayin ramuwar gayya tsakar birnin Tehran wanda ya shafi kwalejin horar da sojoji na ƙasar. Iran na ci gaba da zafafa hare-haren ramuwa da take kaiwa dukkanin wasu cibiyoyi masu alaka da Amurka a yankin Gulf, a yayin da aka cika mako guda da barkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙarfin na Iran wajen mai da martani kan har-haren da ake kai mata na karuwa ne duk da barin wuta babu ƙaƙƙautawa ta sama da Amurka ke mata tare da Isra'ila, wadda a baya-bayan nan ta yi ikirarin kaiwa Iran ɗin hare-hare sama da 5,000. Ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran, ya mana tsokaci a kai.
Wato Iran ƙasa ce wadda ya zanta kusan biyun Najeriya, kuma sannan wallahi duk mahi yawancin ƙasashen za ka ga da ƙasar Afghanistan haka take da tsaunuka. Sannan duk waɗannan ƙasashe waɗanda haka ganin sun taimaka ma wai America ana yaƙarta, cikin less than 5 minutes sun kai ga iyaka, don saboda ruwa ɗaya ne fashin gwamnati a tsakanin su da ita. Sannan kuma tsaunukan nan fa wanda za sun kai a ko ina cikin ƙasar durarake suke, babu wani abu wanda a ciki in ba wai kayakin yaƙi ba. Don haka in ka shekaro kana ruwan wuta daga sama, ba ka iya kai gare su. Ƙasa ce wadda ya zan babu irin, ba irin yanayin gana mu ne a akwai ba, inda ya zan akwai itace da sauransu ba a ganin ƙasa. To su can kamar Sahara ce, amma duk da haka ƙasan ko ina an rarake shi an samu kamai. Kuma wannan shi zai sa Iran, wannan abin da an kama Iran shi yasa yanzu wai ba wai United Nation ba su sake jin magana kowa game da wannan nuclear program na za su ci gaba da yi dai.
Kalaban Ambasada Abubakar Cika. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son ya kasance a sahun waɗanda za su yi aikin zaɓen sabon jagoran addini na Iran, kwanaki 6 baya da ya jagoranci kisan tsohon jagoran addinin, wato Ayatollahi Ali Khamenei, a har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai ƙasar da yankin Gabas ta Tsakiya a ranar Asabar inda ta gabata. A cewar Trump, Amurka za ta taimaka wajen samar da sabon shugabanci a tafiyar da mulkin Iran da zai yi wa kowane ɓangare daɗi, yana mai kalubalantar shirin naɗin Mujtaba Khamenei, wato ɗan Ayatollah, a matsayin sabon jagoran addini na Iran. To a nan kuma, Turkiyya ta ce tana sanya idanu kan mayaƙan Kurdawa a wani yanayi da take fargabar shigar su yaƙin da Iran ke gwabzawa da Amurka, bayan zarge-zargen da ke cewa Amurka na son amfani da mayaƙan Kurdawan don yi mata aiki a Tehran. Turkiyya ta bayyana cewa ba za ta lamunci duk wani yunkuri na baiwa Kurdawa makamai don shiga yaƙin ba. Sai dai wasu bayanan sirri sun ce yanzu haka mahukuntan Washington na tattaunawa da Kurdawan a Tehran don ganin sun taimaka mata a yaƙin. Babbar kotun jihar Kwara a Najeriya ta yanke wa wasu 'yan ta'adda biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsu da laifukan kai wa jama'a har-hare, kisan kai da kuma garkuwa da mutane. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayanai sun nuna cewa mutanen da aka kama da suka haɗar da Abubakar Sodiki da Abubakar Muhammad an kama su da laifuffuka guda shida da suka haɗar da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma mallakar makamai ba bisa ka'ida ba a yankin karamar hukumar Baturen da ke jihar ta Kwara.
Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ahmad Aliyu Gegele ya ce an kammala tattara hujjoji na yankan shakku kafin yanke musu wannan hukunci. Masu gabatar da ƙara a kotun sun gabatar da bayanan wasu mutane waɗanda mutanen suka yi garkuwa da su tare da neman kuɗin fansa a matsayin hujja. Ɗaya daga cikin waɗanda mutanen suka taɓa garkuwa da shi, Alhaji Sahid Arowasi, ya ce bayan sun kama shi sun buƙaci da ya biya fansar naira miliyan 100, amma daga bisani suka rage zuwa naira miliyan 10, inda suka sake shi bayan an biya. To amma lokacin da aka buƙaci waɗanda aka yanke wa hukuncin da su yi wa kotu jawabinsu na ƙarshe, lauyan su Shu'aibu Ibrahim ya buƙaci kotu da ta sassauta musu, amma alƙali ya yi watsi da buƙatarsa.